Shekara ta 2011 kafin Mai Malfa. Eh? Mai ba faɗa ba. Ai wanda suka zo suna neman mulki a wannan lokacin da idan su ya rufe, su ma haka muka faɗa musu, muka ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Allah zai tafiyar da wancan Mai Malfa, zai ba ku shugabancin, za a ga ku kuma ya za ku yi. Da aka tafiyar da shi ya tafi, da aka ba su shugabancin, su ma ba an ga yadda suka yi ba. Da duk wanda kaga yana ihu, ka jira kaga yadda za a yi. Wai yanzu mutane saboda sun mai da mu ba mu san abin da muke yi ba, musamman mutanen arewan nan. Tashi fa muka yi, muka dinga zagaye ƙasar nan muna faɗa ma mutane cewa ga fa matsaloli muna hanguwa fa. Ta bakin ɗan Fulani ce za ta kasance, za ta kasance. Eh, mutane a wancan lokacin haka suka yi ta zagi, suka ce kuɗi aka bamu, shi yasa muka yi wancan ɓangaren. To yana an shiga matsala, wai kuma suna jiran wai kai za ka sake juyawa kuma ka sake dawowa kuma ka sake shige musu gaba yanzu. Ai yasa na ce ku yi haƙuri kai a fafata takwas ɗin nan kai mu ga yadda Allah zai ko kuwa. Eh, wai mutane suna nan suna cin alwashi, wai Allah ya kai su, wai zaɓe nan shekara nawa nan zuwa shekara 2000 da ku yanzu yanayin ƙasar bai nuna muku ba ma da wa ma za a yi zaɓen, ko ba ku gane haka ba? Eh, ina ganin mutane ba su gane ba, ba ku gane kan karatun ba. Maganan zaɓe da mutane ke cewa wai Allah ya kai su 2027, ku yanayin ƙasar bai nuna muku ba ma cewa da wa ma za a yi zaɓen? Eh, waye ɗan takarar da zai tsaya a yi zaɓen? Ka fara aunawa daga jihar da kake ciki, duk kowace jiha auna ta ka gani. A da idan an ce maka zaɓe ya taso, duk gwamnan da yake kai sai ka samu akwai wani a wata jam'iyya ta adawa da yana da ƙarfin da yana iya muƙawama da gwamnan. To auna ka gani duk jihar da kake rayuwa yanzu a ƙasar nan, wani gwamna ne ka sani yana kai, waye ka sani a jihar yana da ƙarfin da yana iya gaba da gaba da wannan gwamnan? Fara daga jihar da kake. Dama mutum ɗaya ne a arewa wanda yake iya muƙawama da wa'incan mutanen ta fuskar tsayawa takarar shugaban ƙasa. Mutum ɗaya ne a arewa, shine wa Waziri. To sai ka duba ka gani yanzu da wa za a haɗu a irin wannan fito na fitan a yanzu? Eh, a tsaya yanzu ba kwa ganin yanzu a Najeriya yanzu jam'iyya nawa ce ta rage wacce ba ta gwamnati, wacce ba ta yi jan ba? Ba kwa ganin yanzu yadda ake ribibin ku, kuna ganin kuna cikin matsala, ana cikin bala'i, amma waɗanda suke da mulkin ribibi ake faɗawa cikin waccan jam'iyya. Amma mutum yana nan zaune yana wai Allah ya kai su 2000, Allah ya kai shi 2027, ko me zai 2027? Oho, Allah ya sa mu dace.